رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون.
Rahmatan min rabbika, kuma shi alqur'ani rahma ce ta musamman daga wurin Ubangijinka. Innahu huwa samiul alim. Lalle shi Allah ta'ala shine as-sami'u mai ji, wanda babu abin da ake a duniya wanda Allah bai ji ba, sannan kuma shine al-alim, masanin komai, masanin kowa. Rabbis samawati wal ardi, shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasa. Shi ya samar da su ba tare da ya gano samful a wurin wani ba. Kuma Ubangiji ta'ala ne ke riƙe da sama don kar ta rubto da mu, shi ke riƙe da ƙasa don kar ta zaizaye da mu. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman ghafura. Ubangiji ta'ala ne ke riƙe da sama, shi ke riƙe da ƙasa ta yadda ba za su gushe daga inda suke. Inda a ce zai rabu da su, wane ne ya isa ya riƙe su ba shi ba? Inda sama za ta yi yunkurin fadowa, ƙasa ta yi yunkurin yankewa da zaizayewa, wa ya isa ya riƙe su ya hana saman fadowa, ya hana ƙasa zaizayewa wanda ba Allah ba? Babu, sai Allah ta'ala. Wa yumsiku samaa an taqa alal ardi illa bi izni inna Allah bin nasi lar'ufur rahim. Shi ke riƙe da sama, in ba da haka ba da ta rubto akan mutane. Lalle Ubangiji ta'ala mai jin kai ne, mai tausayi ne dangane da bayinsa. Rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa din na halitta. In kuntum muqinin, in har kun kasance masu yakini. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah. Yuhyi shine ke rayarwa, wa yumit shine kuma wanda yake kashewa. Rabbukum shine ubangijin ku da ya samar da ku daga babu, yake ɗaukan nauyin kula da ku. Wa rabbu abaikumul awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku na farko waɗanda suka rigaye ku, ma'ana iyayenku da kakanninku da kakannin kakannin kakanninku ma duk Ubangiji ta Allah ya samar da su. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Duk wannan aikin Allah ne shi kadai. Bal hum, bari hum su kafirai, fi shakkin, suna cikin shakka game da gaskiyar annabin da aka turo musu, game da gaskiyar littafin da aka turo zuwa gare su. Yal'abuna, da haka suke wasa, suke shewa, ba sa gaskata annabinsu, abin da ya zo da shi ba su ɗauke shi gaske ba. Talatin.
وارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Ubangiji ya ce da manzansa fartaqib, kaɗan jira su kaɗan, ka lura da yau ta'ati sama'u, ranan da sama za ta zo bidukhanin mubin, da wani irin hayaki mabayyani, yaghshan nasa, wanda zai lulluɓe mutane. Sallati haza azabun alim, wannan ita ce azaba wadda take mai radadi. Ka jirayi zuwan wannan ranar, za ta zo, za su ganta, kai ma za ka gani. In har ka ga wannan, ka tabbatar azaba ce mai radadi da Ubangiji ta'ala ya so ya jarrabi mutanen Makka da ita. Menene fasaran wannan aya? Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna ma kana hadha Li'anna Quraishan lamma sta'saw ala nabi sallallahu alaihi wa sallam da'a alaihim bisinin kasini Yusuf. Abin da ya faru lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da musulunci zuwa ga Qurayshawa, sai suka kangare masa, sai suka bijire masa, suka ƙi masa da'a. Wannan ta sa manzon Allah ya yi mummunar addu'a a kansu, ya roƙa musu Ubangiji ya jarrabe su da shekaru 7 na fari irin na lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. Hasan lokacin Annabi Yusuf an yi fari mai tsanani, summa yati min ba'd zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsunun. Sab'un shidad yani shekaru guda 6 wanda aka yi ƙarancin ruwan sama, aka yi ƙarancin amfanin gona, aka yi kamfarci maka ba a samu abinci ba. Sai manzon Allah ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi mutanen Makka da irin wannan shekaru. Abdullahi dan Mas'ud ce fa asabahum qahtun wa jahdun, sai fari ya same su, wahala ta same su, hatta akalu al-izam, har suka rinka cin kashi. Kashi mutum zai gani ya ɗauka ya danda kashi ya zama gari dan ya mayar da shi abinci. Fa ja'ala ar-rajulu yanzuru ila sama, sai kaga mutum ya daga kansa ya kalli sama, fa yara ma bainahu wa bainaha, tsakanin shi da sama ɗin nan sai ya rinka ganin ka hay'atu dukhani min al-jahdi, kai ka ce wani irin tiriri ne, wani irin hayaki ne, ba kuma nawa ba ne, yunwa ce kawai. Ga ciki na kiran ciro ma, yunwa ta yi yawa, idan ka daga sama ka ga kamar wani tiriri, kamar hazo. Ai idan yunwa ta yunwa malam ba ta ga na hazo hazo ba, ko ba hazo a gari. Haka suka rinka gani, mutum ya tsaya kai sama ya rinka ganin ka hay'atid dukhani min al-jahdi. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce da manzon Allah, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yakhsha an-nas hadha azabun alim. Ka saurara musu ranan da sama za ta zo da wani hayaki mabayyani, hayakin da zai lulluɓe mutane. Abinda ake nufi da lulluɓe mutane, ba wanda zai ɗaga kansa sama face sai ya ga wannan hayaki, hayakin bayan ko ba hayaki ba ne, alama ce ta cewa wato alaka ta yanke tsakanin sama da ƙasa, an daɗe ruwan sama bai sauka ba, wahala ta yi wahala, yunwa ta yi yunwa. Haza azabun alim. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kafiran Makka sai suka hada kwamiti na neman sulhu, aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqila, aka ce da shi, ya Rasulullah, istasqillaha li Mudar, ka roƙawa mutanen Mudar, ka roƙa musu Ubangiji ya shayar da su ruwa. Idan an ce Mudar, yanki ne daga cikin kabilan Qurayshawa. Fa inna qad halakat, mutane sai mutuwa suke, dabbobi sai mutuwa suke dan wahala. Kala, manzon Allah ya ce, Mudar, yanzu Mudar za a roƙa ma Ubangiji cewa ya shayar da su ruwa, su da suka kangare? Innaka lajari'un, lalle kai ma wannan mai cewa a roƙa musu din ayi musu addu'a kana da ƙarfin hali. Ina ka samu ƙarfin ka zo ka ce a roƙa musu? Ba sun ce su sun isa ba, a ƙyale su mana. Manzon Allah yana yin haka ne don tsokanar su. Karshe dai fastasqa, manzon Allah ya daga hannu sama ya roki Allah ya saukar da ruwa. Fasuqu, sai aka shayar da su. Fa nazalat, sai kuma Allah ya saukar da inna aiduna, faɗin sa cewa inna aiduna da za mu karanta shi nan gaba. Falamma asabatuhumur rafahiyya, lokacin da ni'ima ta same su, adu ila halihim, sai suka sake komawa kuma kafircin su na da. Hina asabatuhum rafahiyya, lokacin da wannan rahama ta same su, sai suka sake komawa kafircin su. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai kuma Allah ya sake saukar da yawman nabtishul batshatul kubra wanda za mu karanta nan gaba. A taƙaice dai kun fahimci me ake kira da dukhanun mubin. Allah ya ce da manzansa, fartaqib yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nasa hadha azabun alim. Lalle wannan dukhan, hayaki wanda yake mabayyani ko tururi da mutane za su ringa gani, yaghsha an-nasa, zai lulluɓe mutane, hadha azabun alim, wannan ko ita ce azaba mai radadi, azabar duniya kenan. To idan sun ga wannan me zai faru? Za su rinka cewa rabbana kshif annal azaba, ya Ubangiji yaye mana azaba, inna mu'minuna, lalle za mu yi imani. Mu'minun ba wai labari suke bayarwa ba na imanin su, a'a labari nan cewa nan gaba za mu yi imani, inna mu'minun, domin ismul fa'il ne, wanda ismul fa'il kamar yadda muka faɗa a jiya yana ɗaukan ma'anar fi'ili mudari'i allazi yadullu ala al-hal wal istiqbal. An gane ko? Sai Allah ce anna lahum dhikra, ta yaya za su iya karɓan wa'azi? Ma'ana Ubangiji ya halicce su, ya san su, ya san ɗabi'ar su, ya san kan garewar mutanen Makka. Anna lahum dhikra, yaushe za su iya ɗaukan wa'azi mutanen Makka kam? Wa qad ja'ahum rasulun mubin, haƙiƙa manzo ya zo musu wanda yake mai bayyana kiran da ya zo da shi. Thumma tawallaw anhu, Tare da haka sai suka juya baya suka ƙyale shi. Wa qalu, suka ce mu'allamun majnun. Mu'allamun ai koyar da shi aka yi wannan Qur'anin, tatsuniya ce wani ya sanar da shi. Mu'allam wanda aka sanar. Allah ce walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Cewa suka yi tatsuniyoyin mutanen farko ne, tatsuniya ce kawai ya samu wani kwararre masanin tatsuniya yake sanar da shi, amma ba alkur'ani ba ne, ba wahayi ba ne ba. Da haka suka ce mu'allamun, sanar da shi aka yi, tatsuniya ce, majnun, sannan kuma mahaukaci ne, abin da yake faɗa ba haka ba ne ba. Haka suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masu irin wannan tunani, tsammanin ka ko wani abin da zai gamsar da su zo su yi imani nan gaba? Sai Allah.